Baya ba. Anas Ibrahim na yi dabo kafin na miƙewa kuje. Mai ganga ba ni sauti nuna irin takun salona. A bar nama da kura salon tafiya sai dai su bauna. Waka sana'a ta zan ciki da ta yau dai na yi suna. Hakan ga ya sanya na tuna da baya. Farkon tafiya ta na yi jinya. Tun yarinta na taso da san waƙa na za ta zuci. Na mori kuruciya ta domin kwaina da yawan azanci. Ku barci na kwanta karin waƙa ya shan makwanci. Sai dai ajiyo tashin amona. Ko dai a gana farka na zauna. Kamar haka wata rana na ɗauki takarda na rubuta. Ba na aiki da komai da mun tafi hutun makaranta. Na samu gudunmawa tun da na bidiyar dagun uwata. Da jin haka ta yi min kyawu na fata. Wurin makiya na in yi rata. Silar haka sai na fara asusu na ajiyan kuɗina. Da zan je in yi waƙa domin in gane wa idanuwana. Na je ni studio aka min kiɗa na yi mai tukana. Sai na ji ana yaba ƙoƙarina. Tun yanzu ina ɗan ƙaramina. Tun daga studio duk da zan jama'a ke min na ƙaimi. Suna ban shawara na riƙe waƙa kar in ji komi. Tun da can na riƙe addu'a a garin ita ce makami. A kwana a tashi da ba wuya ba. Ina gwada waƙar ban bari ba. Mun kammala makaranta sauran mu kawai mu jira ya kwali. Hakan ya saka nake tafiya ta studio ga dalili. Wuri ɗaya ne zama na ta kai da ana danƙan makulli. Burin su kawai su ji na yi waƙa da sun ga ina da yawan hazaƙa. Ni ma haka sai ya sanya na ɗau fannin waƙar masoya. Sannan waƙa ta aure da na yi salo na bashi buya. Waƙoƙi ga suna yau in za a jiya sai dai a sanya. Sai ga wani baƙo da ya zo, wai ya ji ina waƙa da ƙwazo. Suna na sai ya faɗa min waƙoƙin Hausa yake siyarwa. Ɗan kasuwa ne a can ƙofar Wambai yake kwijiyawa. Ya zo shi guri na dan yayi mar albashi ya yi bugawa. Sai na ji kamar a cikin mafarki, domin kuwa zan hau kan mataki. Na kammala ayyukan da na bashi ya tura ai bugawa. Nan da nan kayan ya zo yan kasuwa sai su kawo rabawa. In talla suka yi can da kuɗi da su kowa zai siyowa. Sai na ji ina samun kuɗaɗe, na kama wuri ni ma na buɗe. Na gera studio na domin jama'a sun fara cin min. Sa'in nan na yi suna masoyan nesa suna zuwar min. Har kawo yanzu na ji daɗi dan ba ni biyewa ruɗu da kauɗi. Anas A. Ibrahim shi ne sunan da ake kirana. Waɗansu suna jiyar waƙa ta su canja mata suna. Harshen sani ne ya